Haka shi yasa muke jan hankali, muke kiran ku da ku ji tsoron Allah, da ku sani lallai Allah baya mantuwa kuma baya kuskure. Allah ba baya sani ba ne ya sanya ku kuka zama ku ne jagorori. Ko mutum yaƙi ko ya so, ko da zai koma cikin mahaifiyarsa kai ko zai faɗi ya mutu saboda haushi, dole ya yadda ku ne jagororin Najeriya, ku ne iyayenta. Ko Majalisar Ɗinkin Duniya ce take son yin wani abu a Najeriya, waɗannan mutanen da na lissafa ku, na yi imani har ga Allah, idan kuka ce kun ƙi kuka hau kujerar naƙi kuka nuna Majalisar Ɗinkin Duniya ba zai yiwu ba, ba za a yi ba, wallahi ba ta isa ta yi shi a Najeriya ba, dole ta haƙura. To ku da kuke da wannan power, ku da kuke da ƙarfin da a yanzu duniya duk abin da za ta yi a Najeriya ku take kalla, sai zama abin mamaki, sai zama abin kunya, sai zama abin alawa dai, abin a zauna a yi kuka a ce an wayi gari wani bara gurbin ɗan siyasa wanda bai san yadda aka yi Najeriya ta haɗu ba, bai san yadda aka yi kuka haɗa kan Najeriya ba, san da kuka sha wahala, waɗansu daga cikin abokanku suka mutu suka bar duniya, shi yana can ma yana direban taxi a inda yake yi, direban taxi ne ba a maganarsa. Sai gashi abun kunya shine yake zuwa yake neman hargitsa duk wani lissafi wanda kun daɗe da yinsa, duk wani lissafi wanda kun wahala, kun kashe dukiyarku, kun yi asa, waɗansu sun yi asarar rayukansu a cikinku saboda shi. Sai gashi ya zo yana ƙoƙarin hargitsawa cikin 'yan shekarun da ba su taka sun karya ba, wanda idan magana yake na shi ya zama shugaban ƙasa ne ko yana bila ne, har yanzu in ana maganar ku shi akwai ɗakunan da a fadar shugaban ƙasa shi bai ma kai ga ya san su ba, domin ku ne fadar shugaban ƙasan, ku kuka gina ta, ku kuka san menene a ciki. Duk wanda yake a cikin fadar shugaban ƙasa sai ya yi da ku, in bai yi da ku ba ta fi ƙarfinsa. Wannan zai zama abin kunya a ce a yau a Najeriya wannan mutumin ya zo ya samu man fetur a naira 200 ko 200 da wani abu, saboda tsabar rashin imani da rashin sanin ya kamata ya ɗauki man nan ya mai da shi naira 700 da wani abu. 'Yan Najeriya suna wancan kukan ba su gama ba, ba su kai ƙarshen sa shi wancan kukan na 700 da wani abu da aka yi litan mai. Mutumin nan kurin saboda tsabar rashin imani, saboda bai san Najeriya da alheri, ya tafi yana gurin taro ya ba da umarni aka ƙara wa 'yan Najeriya kuɗin mai, ya koma naira 800 da kusan 80, kaga kusan naira 900 kenan. Duka duka ba a kai wata 2 da suka wuce ba ana cikin wannan rintsin. Abubuwa ba su daidaita ba, 'yan Najeriya ba su kai ga sun gane za su iya siyan man nan 900 ko ba za su iya ba, saboda tsabar rashin mutunci da baya nufin Najeriya da alkhairi. Wannan shine abun da muke zargi yana da hiding agenda ta ƙarƙashin ƙasa. Saboda haka da ya tashi mutumin nan a waɗannan kwanakin da muke ciki na a yau muna 10 ga watan nan ko 10 ga watan 10, a waɗannan kwanakin da muke ciki, wancan 900 ba ta gama zama standard ba, amma wannan mutumin saboda tsabar rashin imani ya ɗau mai a yau ɗin nan, mai ana maganar ana sayar da shi naira 1,000 da naira 30 a NNPC a yau kenan. A normal gidajen mai a yau mai ya kai ana sayar da shi naira 1,000 da kusan 300. Wani gidan man sai inda lamba ta nuna, domin mun je mun saya ba labari aka bamu ba. Kuna wannan ƙasar ake haka. Kuna nan kun isa in kuka haɗa kai kuka taru kuka yi mitin a guri ɗaya kuka ce kuka nuna shi da hannu, shi bai isa ba in kuka ce ƙarya yake ya ce shi ɗin gaskiya yake. Amma abin mamaki kun nuna halin ko in kula. Kuma wannan muna zargin akwai waɗanda munafunci ke damu a cikinku, akwai waɗanda wata hasada take damu a cikinku, akwai waɗanda kuma suna ganin cewa ko yin magana su ba zai tasiri ba, ba zai amfani ba. To ko kusa wannan ba daidai ba ne ba. Lallai yana da kyau ku sani an je gabar da a yanzu 'yan Najeriya suna buƙatar ɗaukinku, suna buƙatar taimakonku na gaggawa. Kuma in kun taimaki 'yan Najeriya, wallahi kun taimaka har kanku, kun taimaki har 'ya'yanku. Yadda mu 'yan Najeriya ba mu da ƙasar da tafi Najeriya, haka ku sani ba ku da ƙasar da kuma tafi nan. Ina jan hankalinku, wannan tafiyar da kuke yi tafiya ce wadda in kun bar ta an tafi da ita a haka, za ku gadarwa da 'ya'yanku baƙin talauci, ko in ce baƙin tarihi. Za ku gadarwa da 'ya'yanku baƙin gado, irin wanda in an ba su labari ko irin wanda in sun tuna irin riƙon sakai na kashi da iyayensu suka yi wa 'yan Najeriya, lallai ba za a kalle su da kima ba, ba za a kalle su da mutunci ba. To da wannan har yanzu dai muke jan hankalinku, domin har yanzu ku ɗin nan da na lissafa, ko an ƙi ko an so, 'yan Najeriya da majoritin 'yan Najeriya suna kallon ku, kuna da sauran kima, kuna da sauran daraja, kuna da sauran faɗa aji a wannan ƙasar. Saboda haka lallai muna kiran ku, muna jan hankalinku da ku ji tsoron Allah, ku taka mutumin nan burki, domin inda ya nufa ba hanya bace mai bullewa. Inda ya tafi ba guri ba ne wanda mu za mu muka gamsu da tafiyar, domin muna shaidawa, muna shaidamar shi da yake ƙara kuɗin mai akai akai da ku wanda kun isa ku taka ma burki, muna shaida muku.
Yanda yake kai kuɗin mai, wallahi ba za mu iya siyan mai haka ba. Ba za mu iya ba. Wani zai ce, to ai gashi ana siya. Wannan siyan da ake na dole ne, kuma wanda ya tirsasa mu muke siyan mai na dole a haka, ya ji tsoron ran da za mu ce mun ƙi, ba za mu sai man ba kuma sai mun sha. Saboda haka wannan ba zai haifar mana da ɗa mai ido ba, haka kuma ba zai haifar muku ba. Lallai muna jan hankali, lallai muna ƙara jinjinawa, muna ƙara gaya muku wannan maganganun su ne, ko wannan maganar ita ce gaskiyar magana ƙwaya ɗaya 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 wacce ba ta da na biyu. Idan ma an taɓa gaya muku, ni yau na maimaita. In ba a taɓa gaya muku ba, na kira ku na gaya muku magana mai kama da wannan, ko na gaya muku wannan magana. Saboda haka ya kamata ku yi karatun ta nutsu. Lallai ku sani babu yadda za a yi ku kwashe waɗancan shekara da shekaru kuna ƙoƙarin dasa Najeriya inda take a yanzu, haka kurun wani mutumi ɗan kayi na yi kurun ya zo dare ɗaya kurun ya zo ya abin da ya ga dama. Lallai ku sani, idan babu duniya, akwai lokacin da Allah Subhanahu wata'ala zai tsiye ku, Allah zai tambaye ku, ko Allah Subhanahu wata'ala zai danka muku littattafanku wanda za ku karanta da kanku. Allah zai ce, ko ku tuna lokacin da Allah zai ce ikira, ko zai ce wa kowanne a cikinku, ikira kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Man ihtada fa inna ma yahtadi li nafsi wa man dalla fa inna ma yudillu alaiha. Ku tuna, wala taziru waziratan wizra ukra. Lallai ku tuna, lallai ku san cewa idan ya zama cikin littafin kuɗin can da za ku karanta wanda Allah zai ce ya kira kitabaka, in ya zama cewa irin wannan damejin abubuwan da suke faruwa ne a Najeriya, wallahi ko shakka babu a cikin ku babu wanda zai kai labari. Babu wanda in ya karanta wannan littafin a gaban Allah, Allah zai kalle shi da idan rahama. Babu wanda Allah zai iya ɗaga masa kafa, domin kuna da dama wacce za ku yi maganin halin da talakawa ke ciki na wayyoni yasu na bala'i. Amma abin mamaki sai ba ku yi ba, sai kuka bar su suna cikin halin da ko shakka babu suna nan suna mutuwa a cikinsa, suna nan kuɗin magani na gagarar su, kuɗin abinci na nan na gagarar su. Lallai da wannan muke kiran ku, muke kiran ku da babban murya. Lallai ku yi wa Najeriya gata, ku yi wa kanku gata, ku yi wa yayanku gata. Lallai shirinku da wani abu mai kama da wannan, lallai abu ne wanda yake nuna lallai Najeriya tana cikin barazana. Najeriya na cikin wani hali na rashin tabbas. Kun sani, mun sani. Ba ma buƙatar a wayi gari a ce Najeriya ta shiga wani hali wanda za mu ce wayyo ni Allah, wanda za mu ɗora hannu a ka mu ce da mun sani. Lallai muna shaida muku cewa in dai wannan ita ce demokuraɗiyyar da ita ce aka ba ku tallanta ko ita ce aka ba ku da kanta kuka kama na, ba ma buƙatar ta, domin ba ta da amfani a gurinmu. Tun da aka fara ta bata taɓa mana amfani ba, sai gallaza mana da take yi. Ba mu son ta. In akwai wani tsarin a kawo ba wannan ba, domin wannan bai mana ba. Wannan zalunci ne, wannan cuta ce da zalunci da kitififi da rashin mutunci a ƙarƙashinsa. Saboda haka bai mana ba, ba ma buƙatarsa kuma ba ma ƙaunarsa. Lallai da wannan muke kira ga manya-manyan malamanmu waɗanda babu abin da ake a fadar shugaban ƙasa face sai da su. Duk wani abin da ake a fadar shugaban ƙasa, in an yi na ɗaya, na biyu zuwa na uku, to da su za a yi. To da wannan muna kira a kansu. Lallai muna kira a kanku da ku ji tsoron Allah. In kuna jin tsoronsa, ku ƙara ji. Waɗanda a cikinku kuma bayan kuɗi ne, mun san su. Saboda haka muna kira a gurinsu, lokaci ya riga ya gama ƙure musu, domin birki ya riga ya shanye, totar ya riga ya tsinke. Ya zama wajibi duk wanda ya san cewa yana zuwa fadar shugaban ƙasa ana sallamarsa, ana haɗa kai da shi, ana wa talakawan Najeriya rashin mutunci, ya kamata ya wa kansa faɗa, ya shafa wa fuskarsa ruwan sanyi, domin lokaci ya ƙure da za a ci gaba da irin wannan rayuwar. 'Yan Najeriya ba za su iya tafiya a haka ba. 'Yan Najeriya sun zo bango, sun zo ƙarshen meeting point. 'Yan Najeriya sun zo ƙarshen bus stop na in dai a haka ake, to ƙarya ne, don ba za ta yiwu ba. Domin babu yadda za a yi kuna cikin walwala, kuna cikin wadaƙa, kuna cikin hali irin wanda duk wanda ya kalle ku zai sha'awar irin halin da kuke ciki, 'yan Najeriya a lokacin suke mutuwa da yunwa. Ba za ta yiwu ba, za ta sa'uwa ba. Wanda ya isa ya ɗora mutane, ya ɗora mu 'yan Najeriya mu ci gaba da tafiya akan wannan halin, wallahi ba bai isa ba, kuma wallahi ba za mu yadda ba. Saboda haka muna gaya muku, ku malamai ɗaya ɗaya kun da suke hawa mumbari, waɗanda mun san suna tare da gwamnati, suna cewa wai abin da ake ɗin nan ba sa tare da gwamnati, ba mu gamsu da irin abin da kuma kuke yi ba. Ai idan wani abu wanda ya shafe ku, wanda kuke son ku yi don amfanin ku, in ya tashi mitin kuke yi, ku haɗa kwamiti na sama da malamai kaza. In kun haɗa kwamiti, ku zauna Ku fitar da sanarwar bayan taro. Idan abin da za ku ce kun yadda ne, ku ce kun yadda. In wanda ba ku yadda ba ne, ku ce ba ku gamsu ba. To irin wannan muke so ku yi. In gaskiya ne abin da Tinubu yake yana damun ku a matsayin ku na wanda Tinubun nan da ku ya amfani, ku ne jagorori wajen tallata shi ya zo ya zama shugaban ƙasa. To babu wani maganar ku ce kun koma baya, ku ce ko kun gama tallata shi, laifinsa ne yanzu. Ba zai yiwu ba, ƙarya ne. Kuna ciki 100%, kuna ciki iya wuya. Dole ku fito ku yi taro, taro irin wanda talaka za su gamsu da gaske ne wannan taron kun yi ne don su. Dole ku fito ku yi irin wannan taron, ku barranta da shi, ku ce masa mu muka tallata ka, yau ba mu ba kai, saboda azzalumi ne kai, ka zalunci 'yan Najeriya. Kin yin wannan shi yake nuna duk wata magana da za ku faɗa sunanta bambami a gurinmu, ba mu gamsu da ita ba. Labari ne kuke irin na kanzan kurege, irin wanda kar a ce ba ku yi ba. Amma haɗa kanku a matsayinku na malamai, a matsayinku na wanda ko baya ƙaunar Allah yana shakkar ku, wannan haɗin kan shine 'yan Najeriya suke buƙata. Shine wanda in kun yi shi za ku girgiza shi, zai gane cewa da gaske ake yi. Wannan duka muna gaya muku ne kafin a zo gabar da idan kun kira 'yan Najeriya kun rarrashe su, ba za su rarrasu ba. Idan kun ce a saurara, ba za a saurare ku ba. Duka wannan muna faɗa muku kafin wancan lokacin ya zo, domin yana dab da zuwa, domin yana gab gashi nan. Idan Najeriya gida ne, to yana bakin ƙofar gidan wannan lokacin. Da wannan muke addu'a, ya Allah, in dai Tinubu halin da ya sa 'yan Najeriya hali ne ba na kunci ba, hali ne wanda 'yan Najeriya suke walwala, suke jin daɗi, Allah shi ma ka sa shi a ciki. Ya Allah, muna addu'a, in dai Tinubu halin da ya sa 'yan Najeriya hali ne na wayo ni yasu, hali ne irin wanda duk mutumin kirki zai Allah wadare da halin, zai tir da shi. Allah, muna roƙonka, ɗau Tinubu ka danna shi a ciki. Allah, muna roƙonka, kai ne ka halakar da Fir'auna da Hamana da Ƙaruna. Ya Allah, kai ka halakar da Adawa da Samudawa, duka ba su gagare ka ba. Adawa da Samudawa maganar da ake ko irinsu a yanzu ba. Mun kai daga har ka ba da labari ka ce fa hal tara lahu min baqiya, shin kaga wani ragowa daga cikin Samudawa ko kashin su ko wani abu mai kama da haka? Kaga babu. To Allah, kai kai wannan. Allah, kai ka tafiyar da waɗanda suka fi wannan ƙarfi, domin shi wannan bai da wani ƙarfi, dan in dai ƙarfi ne ko ni na fi shi taka ƙasa da kyau, dan shi kaɗai faɗuwa yake yi. Ya Allah, kai ne ka halakar da waɗancan, ka gama da su cikin sakan, cikin ƙasa da sakan. Ya Allah, duk wanda ya sanyo mu gaba yake nema ya ga bayan mu, Allah, cikin sakan Allah yi mana maganin sai da kai maganin waɗancan. Ya Allah, halin da masu mulkin Najeriya a yau suka sa 'yan Najeriya, ya Allah, muna roƙonka da sunayenka mafiya kyau, sunayenka waɗanda ka ce idan an roƙe ka da su kana amsawa. Su Allahu, Ar-Rahmanu, Al-Maliku, Al-Quddusu, As-Salamu, Al-Mu'minu, Al-Muhaimin, Al-Azizu, Al-Jabbaru, Al-Mutakabbiru, Al-Khaliqu, Al-Bari'u, Al-Musawwir, Al-Khaliqu, Al-Bari'u, Al-Musawwir. Ya Allah, waɗannan suna ɗaya daga cikin sunayenka mafiya kyau, waɗanda idan an roƙe ka da su Allah zaka amsa. Allah, ta ƙarƙashin harshen annabinka manzon tsira Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ya Allah, ka gaya wa annabi cewa ya gaya mana addu'ar wanda aka zalunta tsakaninta da kai babu shamaki, in ta taho dare take tafiya. Allah, mun gamsu, mun yarda. Ya Allah, ga mu gwiwar mu a ƙasa. Ya Allah, ga mu gaban ka mun yi sujjada. Allah, duk wanda yake ganin zai ƙoƙarin ganin bayan mu ta fuskar kagaba mana talauci da hana mu walwala, ya Allah, ga gwiwar mu a ƙasa, ya Allah, ka wulaƙanta shi a wannan duniyar da lahira. Ya Allah, ka kawo mana ƙarshen duk wanda yake son ganin ƙarshen mu. Ya Allah, ya Allah, dan imanin da muka yi da manzanka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ya Allah, dan sunayenka waɗancan da na jero, ya Allah, dan wasu ayyuka da muka yi waɗanda ka karɓe su ba mu ma san ka karɓe su ba, Allah, ka duba su. Allah, ka yi musu kamun da kai wa Ƙaruna. Ya Allah, ka yi musu kamun da kai wa Fir'auna. Ya Allah, ka yi musu kamun da kake wa duk wani azzalimi. Ya Allah, mutanen nan ba su buƙatar bayinka su zauna lafiya. Ya Allah, ba su buƙatar bayinka su zauna cikin walwala su bauta maka. Ya Allah, suna son ganin bayanka. Ya Allah, kai mana maganin su. Da wannan lalle muke jan kunne ga duk waɗanda suke ganin abin da ke faruwa ɗin nan abu ne wanda yake na labari, abu ne wanda yake za a shiga gidajen rediyo a dinga raina 'yan Najeriya hankali. Lalle shiga karatun tanus, lalle an zo gabar da 'yan Najeriya ba za su gamsu ba, ba za su yarda ba, kuma ƙarya ake yi. Ba wanda ya isa ya ci gaba da jan mu a haka, wallahi ba za mu bi ka ba. Saboda haka wannan shine gaskiyar magana. Kuma mulkin dimokuraɗiyya mu 'yan Najeriya mun yi hannun riga da shi, ƙarya ce, ba ma yi, ba ma tare da shi, ba gaskiya ba ne, zalunci ne, ha'inci ne, cuta ce, 'yan rubda ciki ne a harkar 'yan handuma da babakere ne.
Mutane ne marasa tsoron Allah, waɗanda ba su jin tsoron Allah, ba su jin tsoron yau da gobansu, ba su jin tsoron abin da zai faru ko ma me zai faru da bai faru ba. Saboda haka mutane ne waɗanda ba su da tausayi. Saboda haka in dai wannan ce dimokuraɗiyya, ba ma yi, ba ma yi, miliyan bisa miliyan mun yi hannun riga da ita. Saboda haka da wannan muke roƙon Allah. Ya Allah, duk mai son ganin ƙasar mu ta shiga cikin wani yanayi na tashin tashina, ya Allah ka tona ma asiri a duniya da lahira. Ya Allah ka shigar masa da rashin zaman lafiya cikin ɗakin matarsa. Ya Allah ka hana shi zaman lafiya shi da 'ya'yansa. Da wannan muke roƙon Allah subhanahu wata'ala. Ya Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Wassalamu.